Haka ne ko ba haka ba? Magina kuma wani abin takaicin shine yawancin talakawa masu nema da ƙyar su ne suka fa'incin. Talaka yana cutan talaka ɗan uwan shi. Mahauci ka kira shi ya maka fiɗa ya saci nama. Ba haka ba ne? Ya saci nama. Da mu kai irin wannan ɗabi'an ya a ina ne? Kusan ba wanda za ka ɗaga sai ka ga wanda abin da yake na ha'inci. Kuma muna karanta Alƙur'ani. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya ƴan uwa, idan muna son mu tsira, mafita a gare mu shine mu nisanci ha'inci. Domin Allah Ubangiji da ya halicce mu ya ce inna Allaha la yuhibbu kulla khawanin athim. Allah baya son duk wani mai ha'inci mai zunubi. Wal khiyanatu min akhlaqil yahud. Ha'incin nan ɗabi'a ne na Yahudawa. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi a cikin suratul Ma'ida aya na 13, inda Allah yake cewa wala tazalu tattali'u ala
ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله لا يحب الخائنين.
Ubangiji ta'ala ya ce wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum. Ba za ka gushe ba duk lokacin da za ka yi mu'amala da Bayahudi, in ji Allah, sai ka ga wani nau'in ha'incin da ya maka. Illa qalilan minhu, sai dai kaɗan ƙwarai daga cikinsu su ne waɗanda ba sa ha'inci. Kaɗan ƙwarai. Kun manta wancan ƙasan da ta yiwo kwamfuta da yawa, sai ta shigar da shi ƙasar China. Ashe a cikin kwamfutan ta sa wani na'ura ya zama inbuilt a jikin frame ɗin kwamfutan. Shi wannan na'uran yana aikawa musu da saƙo ne na duk abin da kake yi a ƙasar. Wannan mai sunan shi? To su haka suke. Idan ka ga sun ce sun baka kyauta, da ha'inci da cin amana. In za su taimake ka, da ha'inci da cin amana. In za ka yi mu'amala da su, da ha'inci da cin amana. In ji wa? In ji Allah. Don haka ha'inci ba ɗabi'anka ba ne. Ha'inci ɗabi'an Yahudu ne. Ka bari, in ji wa? In ji Allah. Ya ‘yan uwa, wal khiyanatu min akhlaqil munafiqin. Khiyana ɗin nan ɗabi'a ne na munafikai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan. Ga wasu abubuwa guda huɗu, duk wanda yake da wayannan abubuwa guda huɗu din to tsantsan munafiki ne. Wa man kana fihi khaslatun minhunna, duk wanda yake da khaslatun minhinna, wani dan sofa ne na wayannan abubuwa guda huɗu din, wanda yake da wani dugo na wayannan abubuwa guda huɗu din, kana fihi khaslatun minan nifaqi hatta yada'a. Yana da wani sofa ne na munafinci tana tare da shi har ya zuwa lokacin da zai bari kafin ya zauna lafiya. Na ɗaya, iza haddasa kazaba. To fa, iza haddasa kazaba, idan zai yi magana zai yi ƙarya. To mu dawo cikinmu, a kalli kasuwanmu, ainihin kasuwa ne, mu kalli kasuwanmu. Mutum nawa ne suke gaskiya a kasuwa? Yanzu kuna kusa da 'yan waya ne ake kiran so kwantena? Kwantena ne, waya ya duba ya ga ta kusan cin sikirin misali, sai ya karɓa ya saya. In ka zo, ya to me aibin ta ce a ba komi, wallahi bashi ne ake bin shi, ya ga cewa gare ya tsare mutuncin shi, shine ya ce kawai bare ya shigar. Ko ba ka ba ne?
Ba zai taɓa faɗa maka illan ba. Shi a iya nashi lissafin, idan ya faɗi illan, maimakon ka saya wayan 20,000, yanzu za ka ce wayan ba za ka saya ba sai dai 1,500. Ayya, bai sani ba, al'amarin na Allah ne. Tarin kuɗi a aljuba su ne albarkan ba. Idan kai haka, kai ha'incin, aka baka 20,000 ɗin, gobe ko jibi sai yaronka operation a asibiti, sai wannan ɗin gaba ɗaya ya tafi ta wannan gefen. A haka ma ban Allah na son ka kenan, in Allah na son ka kenan. Idan ya maka talala, sai ya daɗa taro maka irinsu, yana taro maka irinsu, kana daɗa jin daɗi, kana ƙiba, kana tanadi wa wutan jahannama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa idza wa'ada akhlafa, ko wa idza ahada ghadara. Idan yayi alƙawari sai yaudara, yayi alƙawari yayi yaudara. Wa idza tumina khana, idan an amince da shi yayi ha'inci. Ya ne muke? Mutum zai zo ya same ka, ya gaya maka fari baki, ya marerece, yana neman taimako kaza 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 kaza, ka ɗauki kuɗin shi domin ku yi kasuwa, shine zai cuce ka. Ko ba ka ba? Shine abin da muke yi. Ya zo ya faɗi mai daɗi, amma iya wayanka yana ƙarewa daga zaran ka ɗauki kuɗi ka bashi. Shi kenan zai ga ji na yau daban, na gobe da. Mutum ne kana da shago, zai zo ya karɓi kaya bashi. Idan ya je ya dawo sai ya kawo maka kuɗi mai kyau don ka yarda da shi, gobe ma ka bashi. Gobe sai ka yi tunanin aina ya kawo na jiya, sai ka ƙara masa, sai ya je ya kawo. In yi haka so uku, sai ya zo ya sake karɓa, ba za ka sake ganin shi. Sai ya canja kwastoma, ko ya canja wurin saya, ko ya kawo fari ya kawo baki. Wannan shine ɗabi'anmu, kuma mu ne musulman. Ko bayan mu akwai wasu musulman a wani wuri ne daban, a Bauchi da yaƙin a nan akwai wasu wanda ba mu ganin su. Ƙur'anin ba kan ya sauka ba ne ba. Wa iza khasama fajara, idan wani husuma ya shiga tsakaninka da shi, yayi fajirci, ya ƙi faɗan gaskiya, ya rufe gaskiya, duk abin da ya faru ya ƙi ya tabbatar. La haula wala quwwata illa billah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nemi tsari daga sharrin ha'inci, inda yake cewa Allahumma inni a'udhu bika minal khiyana fa innaha su'ul bitana. Ya Allah, ina neman ka tsari daga ha'inci. Allah ka hana ni yin ha'inci, ka raba ni da ha'inci, ka raba ni da ha'ini, karin zauna tare da shi, karin dosani halinsa, nesa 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 da shi. Fa innaha, domin ha'inci su'ul bitana, ita ce mafi munin abin da mutum zai ɗauka ya manna a jikinsa, a cikin zuciyarsa. Ha'ini kuma shine mafi munin abokin zama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin cewa wannan ha'inci zai bayyana bayan salasatul qurunil mufaddala, bayan karnonin nan guda uku masu daraja, inda yake cewa khairul quruni qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. Mafi alherin karni, garare gare ɗin karni, su ne karni na. In an ce karni, me ake nufi? Ana nufin mutanen da suke rayuwa lokaci guda har ya zuwa lokacin da za su zama face out, wasu su mai wasu sai suna ba da tahdidi na shekaru, su ce shekara 100.
Jama'a, muna fahimta? Ya ce to mafi alherin mutane, generation, su ne ƙarni, wato ƙarni na generation ɗin da na rayu a ciki, shine annabi da sahabbai. Me yasa suka zama su ne mafiya alheri? Saboda a cikinsu ne aka zaƙulo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikinsu ne aka sauko da Alƙur'ani, a cikinsu ne annabi direct hypodermic needle theory ya koyar da su direct, daga shi sai su, daga Allah sai shi, daga shi sai su. Ashe su ne mafi alheri. Ya ce wa in wayannan suka zama phase out, sun mallazi na yalunahu, sai kuma waɗanda za su biyo bayansu, shine ƙarnin tabi'ai. Sai ya sake cewa sun mallazi na yalunahu, daga nan kuma sai waɗanda za su biyo bayansu, su ne ƙarnin atba'u tabi'in. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya'ati aqwamun, bayan nan sai wasu mutane su zo, yahununa, su zamo suna yin ha'inci, wala yu'tamanuna, ba sa taba riƙe amana. Yanzu mutanen ba su zo ba? Ba a zamanin da muke ciki ba kenan? Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kafin a tashi kiyama, ai kaji irin abu. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kafin a tashi kiyama sai an wayi gari an ce an nemi masu amana an rasa, sai dai a ce maka inna fi qaumin la fulan. Ai in kana neman amintacce, ina ganin kai a anguwa kaza fa akwai wani, shi kan a zaƙulo shi, in an bashi ba matsala. Can a fara tunani, can sai wani kuma guda ɗaya ya faɗo a wani wuri. Kaga yanzu an zo wajen fa, an zo wajen fa. Yau idan za ka ajiye mashin, ka kulla kai, ka kulla wuya, ka kulla ƙafa, ka kulla kaza, duk me shi? Ha'inci. Wai wani ya zo satan mashin, mai mashin ɗin ya gama kulle ta, ya tafi, ashe ya dawo yana hangan mashin ɗin shi. To tun da ki uku ne a mashin ɗin, sai ce bare ga yadda zai yi. Da ya zo ya san yadda zai, kawai sai ya bige, ya ɓalla na wuya. Akwai wani kwaɗo da suke sawa a ta ƙasan wuya. Kawai yana gani bai ce mishi komi ba, ta windo yake hannun shi. Sai ya sake bige wancan, sai ya tura mashin ɗin, sai ya ji wannan sarƙar standa ɗin nan, ina standa. Da ya juya ya ga wani gungume mai kwaɗo, sai ya tsake ce Allah ya sa. Wai wahalan da ya sha na wannan ɓalla nan ɗin, Allah ya sami shi. To wannan wani irin al'umma ne? Corruption da ha'inci har a masallaci ana samu, a churches ana samu, a masallaci. Ko ba a samu? Ana samu, ana samu. Wani wannan a rediyo BBC ne na ji yake cewa ya zo ya gane a masallaci an sa ga wannan kuna ku sa raket ba ko? Ya ga agogo an sa mishi wani ƙarfe an ɗaure, an ɗaure da kwaɗo. Ya ga menene an ɗaure, amplifier, kaga gidan shi an ɗaɗɗaure. Ya ce sai ya ga butan alola ma an masa chain an sake ɗaurewa, buta na 250. Duk wanda yana gwada ha'incin da ke wanzuwa ne a cikin al'umma. Domin wallahi da discipline, wannan butan ka zo ka ɗauka, ka je ka yi amfani da shi, ka dawo da shi ka ajiye, ba wani wanda zai wannan aikin, ko akwai? Da za a ce a bar agogo ba wanda zai shiga masallaci ya ɗauka, za a sa mishi wannan raket ɗin? To yau ya kai ga akwai masallacin da aka yi sata, Aka jera ƙur'anai aka hau, ya zama matakalan kunce fanka. Na rantse da Allah. Eh? A jera ƙur'anai a hau kai ya zama matakala, tubali da za a kunce fanka a tafi da shi. Wani irin al'umma ne? Iya inda muke da ƙwarewa shine zagin shugabanni. Zagin shugabanni. This is where we are having an expertise. We are very expert in insulting leaders. Alhali kama takunu yuwalla alaikum. Kamar yadda kuke haka ne za a shugabantar da shugabanni a kanku. Ba zai taɓa yiwuwa ku zama corrupted people kuma ku ɗauko mutumin kirki wanda ba corrupt ba a ce shine zai ci zaɓe. Kuna ruɗin kanku ne. Yawwa, ku yi corruption a komi da komi, kuma a nomination a kawo Ghana must go. Alaisa kazalika? Allah ta'ala ya tsare mu. To, wato in ban tsaya ba ma za ka tsaya. Wa ala hadal qadar kifaya, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.